Ku duba, kamar jiya ake cewa, kamar yau ake cewa Ramadan, Ramadan. Muka zo muka fara azumin nan, wai gashi yau muna ban kwana da watan Ramadan. Wani ya mutu kafin a gama, wani kuma kafin a yi sallah zai mutu, wani kuma Ramadan ɗinsa ta ƙarshe kenan, insha Allah ba zai sake wani azumi ba, an gama. Amma muna cikin duhu ba mu sani ba. Ku yi ƙoƙari ku amfana da wannan goman ƙarshe, goman bayi bayi kenan, goman sallama. Ku datse dukkan ayyuka da shagulgulan ku, ku rage, ku yawaita ayyuka alheri. Karatun Qur'ani ne, halattan wuraren tafsirai ne. Duk zaman da ka zauna wurin tafsiri da ake rubuta maka. Wuri ne na wa'azi. Zama kake a masallaci kurum, a gida ne kake zama a ɗakinka kana tuna Allah. Gaba ɗaya garaɓasa ce a cikin wannan wata. To yana fa tafiya. Ka yi ƙoƙari idan baka yi wani abin kirki ba a goman farko da na tsakiya, yanzu gashi nan zai wuce. Kar ka fitar da tsammani wataƙila kana cikin wanda ba za su ƙara yin azumi ba. Kar ka cire tsammani, wallahi kar ka cire tsammani, dan baka da wani alaƙa da mala'ikan mutuwa da zai ɗaga maka ƙafa in an turo shi. Ba ku yi wani yarjejeniya da mala'ika cewa ya ƙyale ka ba saboda kana da wani shagali ba. Ku raya masallatanku da zuwa sallar tahajjudi. Ku je ku yi tahajjudi, sallar dare. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sallah ce da Annabi Allah ya umarce shi ya ce kai ka ware wani lokaci da daddare, in ka dan yi bacci ka tashi ka miƙe, da sannu Allah zai tashe ka a wani matsayi na yabo. Manzo Allah ya yi sallah, ya daɗe a tsaye hatta kafafuwansa suka kumbura. Aisha take ce, "Ya Rasulullah, yaya za ka ɗora wa kanka abin da Allah bai wajabta maka, bai ɗora maka ba?" Yace, "Afala akunu abdan shakura? Ni yanzu ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba, Aisha? Allah ya mini duk abin da ya mini, in kwanta ina bacci?" Alhaji, Allah ya maka abin da ya maka, ka kwanta kana bacci saboda ka samu lafiya. Ba akwai dan uwanka yana asibiti ba yanzu? Ba akwai wani yana kwance ba, sai dai a juya sai a daga da kafarka, amma kana kwance ba za ka je masallaci ba? Da lafiyarka ba za ka je masallaci ba? Kana jin garin ku ana ta sallah da daddare, kana kwance kana juyi. Bakin ciki ya ishe ka, tarin bashi ya maka yawa, baka da abin da zaka ci gobe. Kai baka yi bacci ba, kai baka je kai addu'a ba, kai baka je kai sallah ba. Asara 10 da 100. Bayan Allah suna can suna ɗaga hannu suna kuka, suna neman aljanna, suna neman garaɓasa. Allah ya kasance duk a ƙarshen dare yana saukowa yana cewa, "Hal min da'in, ina mai addu'a in amsa masa? Hal min mustaghfirin, ina mai neman gafara? Fa aghfira la, in gafarta masa? Ina mai roƙa in bashi a yau?" Kullun dare manzo Allah ce, wa dalika kullu laila, duk wani dare sai Allah ya yi wannan. Kai kuma kana can kana kwanci. A watan baya baka yi ba, yanzu a wannan watan kwana 10 ba za ka yi ba. A tsawon shekarun can ba wanda ya ce ka fito kai sallah da daddare, yanzu ba za ka iya yi ba. In baka zo masallaci ba, baka samu ladan jami'i ba, baka samu ladan takawa zuwa masallaci ba, to tashi a gidanka a ɗakin ka kai ta da iyalinka, kamar yadda Annabi yake bin matansa yana tashin su, "Ku tashi, ku tashi, ku tashi." Da daddare Annabi yake bi ɗaki ɗaki cikin ɗakin matansa, "Ku tashi, ku tashi, zama bai kama ku ba." Yau ni da kai da matarka mu zo mu kwanta a gida, ba ma farkawa, ba ma tashi. Wani ma yana tashi ya sauri ne saboda kada yunwa ta dame shi da rana.